A shekarar 2011 ne ƙasar South Korea ta yanke wa wasu 'yan asalin ƙasar Somaliya hukunci, wanda ta yanke wa ɗaya daga cikinsu hukuncin ɗaurin rai da rai, ragowa kuma aka yanke musu hukuncin shekara 15 a gidan yari. Ga yadda labarin ya faru. A shekarar ta 2011 ne a wasu 'yan fashin jirgin ruwa, wato 'yan fashin teku, suka tare wani jirgin dakon kaya ko kuma jirgin dakon man fetur wanda ya taso daga gabar tekun ƙasar Saudi Arabia da United Arab Emirates wanda yake tunkarar Sri Lanka. Asalin jirgin ya kasance na a ƙasar South Korea ne, wato na kamfanin MV Moha. Wannan jirgi mai suna MV Moha ya kasance mallakin ƙasar South Korea ne. Sun tare jirgin ne yayin da yake tunkarar ƙasar Sri Lanka zai je ya sauke kaya wanda yake tafiya a kan Indian Ocean, wato tekun India. Sun tare shi daga tsawon kilomita 1,300 da gaɓar tekun ƙasarsu, wanda suka buƙaci ƙasar South Korea sai ta ba su diya, wato sai ta biya su kuɗi sannan za su saki wannan jirgi. Bayan haka kuma a shekarar 2010 dama sun taɓa yi wa ƙasar ta South Korea irin wannan, wanda suka tare mata jirginta wanda ya yi dakon kaya ya tunkari can Latin America zai je ya juye, suka tare shi, wanda ƙasar Korea ta Kudu sai da ta ba su diya, sai da ta ba su kuɗi sannan suka saki wannan jirgi. A wannan karan a shugaban ƙasar South Korea, wato Lee Manga, ya ɗauki matakin gaggawa wanda bai yi shawara da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, bai yi shawara da wasu ƙasashe ba, ya ɗauki mataki ne na soja, yayin da ya shirya dakarun soja a jirgin ruwa da jirgin sama suka farmaki wayannan 'yan fashin daji, wanda suka je suka yi lugudan wuta suka dara akan jirgin ship ɗin nasu wanda ya yi dakon man fetur ɗin, inda suka samu suka tseratar da mutanensu, direbobin jirgin kimanin mutum 21. Sun yi nasarar kashe mutum takwas a cikin 'yan fashin jirgin, inda suka kama mutum biyar suka tafi da su can South Korea, inda aka yanke wa shugaban nasu ɗaurin rai da rai. Ragowar mutum hudun kuma aka yanke musu ɗaurin shekara 15 biyar a gidan prison. Ƙasar Amerika da ƙasashen Europe sun jinjina wa a ƙasar South Korea na wannan mataki da ta ɗauka, matakin gaggawa na daƙile wannan fasakwauri da 'yan fashin kan teku suke yi. Sannan kuma wannan ya janyo a tsoro na 'yan fashin teku, wanda tun daga wannan lokacin 'yan fashin teku na ƙasar Somaliya ba su ƙara tare jirgin a South Korea ba.